Wato safiyar Litinin kenan, a wannan masallaci na Hamza ibn Ali wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. Watan Sha'ban yana da kwana 28, hijira tana da 1444, daidai da 20 ga watan uku, miladiya 2023. Abinda za mu tattauna a kai a wannan zaman yana da alaƙa da watan azumin Ramadan da kuma ladubban da ya kamata musulmi ya ladabtu da su a cikin watan azumi. Shi yasa taken wannan darasi namu shine adabul muslimi fi shahri Ramadan, ladubban musulmi a cikin watan azumin Ramadan. Watan azumin Ramadan yana ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar. Ya zo a haditha Imam Bukhari da Imam Muslim, haditha Abdullahi Ibn Umar, yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Buniyal islamu ala khamsin." An gina addinin musulunci akan rukunai guda biyar. Waɗannan gimshiƙai a kansu musuluncin mutum yake ginuwa. Idan babu ɗaya daga cikinsu, to babu musuluncin mutum. Wanda yana daga cikin waɗannan gimshiƙan azumtar watan azumin Ramadan. Shi yasa Allah ya gaya a Suratul Baqara, yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ku waɗanda kuka yi imani, waɗanda suka yarda da Allah da manzon shi, suka yi imani da Alƙur'ani, an farillanta muku yin azumin Ramadan kamar yadda aka farillantar da shi akan al'ummomin da suka gabace. Wato kamar yadda aka farillanta yin azumi akan al'ummomin da suka gabace mu. Da wannan sai ya zamanto duk wanda kaga yana sakaci game da azumin Ramadan, baya ba shi mahimmanci, to addinin shi na da rauni. Ka samu musulmi wanda ya ce ya yi imani da azumi kuma ya yarda da shi, amma kuma bai yi. Ana azumi yana cin abinci ko yana shan abin sha. To wannan ya zamanto babban fasiki, wanda abin da yake aikatawa munin shi da girman zunubin shi ya yi muni sama da zina, ya yi muni sama da sata, ya yi muni sama da dukkan sauran ragowar manya-manyan zunuban da ba su kai kafirci ba. Da haka, ladabi na farko da musulmi ya kamata ya ladabtu da shi idan watan azumin Ramadana ya kama, idan an ce an ga wata, akwai addu'a ta ganin wata da ake yi, wanda ta zo a hadisin da da yawa daga cikin malamai suna kyautata shi, cewa idan mutum ya ga wata, yakan yi addu'a a kowane wata idan ya tsaya, ba sai Ramadan kawai ba. Allahumma ahillahu alaina, daga farkonta har zuwa ƙarshenta, bil amni wal islam was salamati wal iman da sauransu. To yin wannan addu'a shine ladabi na farko ko ɗabi'a ta farko da ya kamata musulmi ya siffantu da wannan. Amma akwai wasu ababen da ake yaɗawa game da shigowar azumi wanda ba gaskiya ba ne, kamar irin cewa duk wanda ya ma wani albishirin cewa azumi ya kama, to za a ‘yantar da shi daga shiga wuta, ko duk wanda ya ba da labarin an ga wata, to Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi gidan aljanna. Waɗannan maganganu su ba gaskiya ba ne, ba su tabbata ba a sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Ladabi na biyu da yake biyowa game da musulmi idan ya zamanto azumin Ramadana ya kama, shi ne ka ɗauki niyya. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana cewa niyya tana da muhimmanci a cikin duk wata ibadar da za ka yi. Innamal a'malu Binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Dukkan ayyuka suna gudana ne da niyoyinsu. Da haka mutum zaka ɗauki niyyar zan yi azumi. Wannan niyyar ba wani karatu ba ne wanda mutum yake furtawa. Kamar ita niyya a musulunci ba ta da wani karatu na musamman. Abinda ake nuhi da niyya shine ƙudurtawa a zuciya, kai nuhin zaka aikata wani abu, shine niyya a cikin dukkan ibadu, a wajen alwala ne, ko a wajen wanka ne, ko a wajen sallah ne, ko sauran ibadu. Ba zancen karatun Allahumma inni nawaitu. Wannan karatu baya da asali daga Annabi alaihi salatu wassalam, baya da asali daga sahabbai, baya da asali daga tabi'ai, kuma baya da asali daga tabi'ut tabi'i. Da haka abin da an niyyar shine ka kulla a ranka cewa zaka azumci watan Ramadana. Dan duk wanda bai ɗauki niyyar azumi ba, to baka da azumi. Hadisi ya tabbata Sunan Ibn Majah, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda bai ɗauki niyyar, bai kwanda niyyar azumi ba, to baya da azumi. Idan ka zo za ka ɗauki niyyar azumin Ramadan, kana da zaɓi guda biyu. In ka ga dama, kullum sai ka yi sabuwar niyya. Kamar in za ka ɗauki azumin yau, to kamin alfijiri na biyu ya kullo sai ka ɗauki niyya. In ka aje, gobe in za ka ɗauki sabo ka ɗauki niyya. Haka ko wani azumi ka yi mishi niyya sai ƙarshen azumi gaba ɗaya. In ka ga dama za ka iya yin haka. In ka ga dama kuma za ka iya yin niyya guda ɗaya. Da zara an ce an ga wata, ka ɗauki niyyar za ka yi azumi tun daga farko har ƙarshe. To wannan niyyar guda ɗayan ta wadatar da kai. Sai dai idan wani abu ya yanke ta, to dole kuma sai ka sabunta ta. Kamar mace ce take azumi sai lokacin al'adar ta yi, to wannan al'adar da ta zo mata ta yanke niyyar ta kenan, tunda za ta yi kwanaki ba ta azumi. To lokacin da ta gama wannan al'adar, ta zo za ta fara azumi, to sai ta ɗauki sabuwar niyya tunda ta baya ta yanke. Ko mutum ne yake azumi sai kwanta bai da lafiya, irin rashin lafiyar da baya iya yin azumi da shi, sai ya aje. To kaga aje wanda ya yi, niyyar shi ta yanke kenan. To kuma yanzu in ya warke zai fara ɗaukar azumi, sai ya ɗauki sabuwar niyya. Ko mutum ne ya yi balaguro sai ya aje azumi saboda balaguro. To idan ya dawo daga balaguron yana so ya ci gaba da azumi, to dole sai ya ɗauki kuma sabuwar niyya. Waɗannan dukkan su masu uzuri ne wanda niyyarsu take iya yankewa, wanda daga baya za su sabunta sabuwar niyya. Abu na uku daga cikin ladubba game da azumin Ramadan, idan ka ɗauki niyyar, ya zamanto har a ranka da gaske kake ibadar da za ka yi ta azumi saboda Allah ne kake yi. Ana yin azumi ne saboda Allah da neman lada da kusanci da sakamako wajen Allah. Ba ana yin azumi ba ne don a yi alfahari, ba ana yin azumi ba ne don ka nuna kai mai yawan ibada ne. Da haka dole zamanto azumin da za ka yi saboda Allah za ka yi shi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Ba yi wa mutane umarni da komai ba sai dai su bauta ma Allah kuma suna masu tsalkake addini ga Allah. Ma'anar tsalkake addini ga Allah yana daga cikin shi in za ka yi ibada sai ka yi ta saboda Allah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumci watan azumin Ramadan saboda tsantsar imani, wato saboda Allah ke, da kuma kwaɗayin lada da sakamako wajen Allah, to za a gafarta mai zunuban shi da suka gabata. Kenan sharaɗin ka samu azumi ya karkare ma zunubanka, a gafarta maka laifukanka, sharaɗin shi ne sai ka yi azumin saboda Allah, kuma sai ka yi shi saboda neman lada a wajen Allah madaukakin sarki. Sannan ladabi na gaba wanda yake bima ladabi na ikhlasi shine yin sahur.
Kamin ɗaukar azumi ka yi ƙoƙari ka yi suhur. Da yawa cikin mutane an wayi gari suna sakaci game da sunnan yin suhur, saboda mutum zai ce maka shi ko bai yi suhur ba ma yana iya ci gaba da azumi. Wani ma shi nan ya mai huɗu ba ya ce shi in yi suhur ma ya yi wahala. Wani kuma ya ce yana da matsalar ciki, yana fama da ulcer wanda ake kira da estoma, ko yana fama da kumburin ciki, ya ce in yayi sahur cikin shi zai kumbura. To mahita a nan shi ne, na ɗaya dai ya kamata mu san menene suhur. Abinda ake kira yin suhur shine idan aka zo ƙarshen dare za ka tashi ka saka wani abu a bakinka. Ba dole ba ne sai ka ci ka ƙoshi, ba dole ba ne sai ka ci abin da zai iya lalata maka ciki, ko ba dole ba ne sai ka sha abin da zai tada maka ulcer, ba dole ba ne. Sahur ya ishe ka ka yi shi koda da ɗaukar ruwa ka kwalga su ɗaya, to wannan ya wadatar. Ka yi sahur koda da cin 'ya'yan dabino ne, ka yi sahur koda da ka ɗauki ruwa kaɗan ka sha daga baya ka bari. Wannan shi ake kira yin sahur. Yin sahur ɗin nan akwai ababen da suke kewaye da shi. Na ɗaya, Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa al'ummar musulmai ku rinka yin sahur, ya ce fa inna fi sahuri baraka. Ku rinka yin sahur, cikin yin sahur ɗin nan akwai albarka. Kowa daga cikin mu a nan yana son albarka. To albarkan nan da ke cikin sahur ita ce ake so ka tashi ka yi sahur ɗin dan ka same ta. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan lokacin sahur lokaci ne na karɓan addu'a. Ba mamaki kana da matsaloli a rayuwa ko kina da matsaloli a rayuwa, a daidai wannan lokaci za ka iya tashi ka yi addu'a. Musamman akwai hadisi a Bukhari da Muslim wanda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa idan aka zo kashi na ukun ƙarshe da ke cikin dare, in ka raba dare gida uku, kashi na uku ɗin na ƙarshe, Allah yakan sauko ya zo sama ta duniya, yakan ce ina mai roƙona in karɓa mishi, ina mai tambaya ta wani abu in bashi, ina mai neman gafara in gafarta mai. A wannan lokacin Allah yana karɓan duk abin da ka roƙe shi da addu'o'inka. To kuma wannan lokacin yana nan har zuwa kullowar alfijiri na biyu, lokacin da ake kiran sallah na biyu. Kaga kenan lokacin sahur yana cikin lokutayyan da ake karɓan addu'a. To idan kana da wata matsala, baka da lafiya ne, ko kana da 'ya'ya wanda kake so kai musu addu'a, ko kai da kanka kana so kai ma kanka addu'a, ko kai ma mijinka, ko kai ma matarka, ko sauran bukatunka na yau da kullum, to a daidai wannan lokacin kana da damar da za ka yi ta yawaita addu'a. Kaga idan baka tashi ba, to wannan damar ta kushe maka ke. Sannan kuma lokacin sahur din ne yana daga cikin lokutan yadda ake son yin istighfari. Mutum ya yawaita astaghfirullah, astaghfirullah, ko astaghfirullah wa atubu ilayh. Saboda Allah ya gai a cikin Qur'ani cewa masu imani suna qiyamul layli. Idan lokacin sahur yayi, to a lokacin suke yin istighfari. Yace wa bil ashari hum yastaghfiruna. A lokacin suhur, wannan lokacin masu imani suna istighfari da roƙon gafara. Sannan lokacin sahur ɗin nan an yi son ka yi witirinka a wannan lokaci. Kaga wannan wata dama ce wadda idan baka yi witiri ba, to a daidai wannan lokacin kuma kana iya kai witirinka. Musamman misali ga mata, idan baki samu kika je tarawihi ba, to kin ga a wannan lokacin sai ki yi witirinki a daidai wannan lokacin. Haka yana daga cikin ladubban da mai azumi ya kamata ya siffantu da su, karatun Qur'ani. Idan kuka karanta Alƙur'ani mai girma, za ku ga akwai alaƙa mai girma tsakanin watan azumin Ramadan da kuma karatun Qur'ani. Abu na farko, shi watan azumin Ramadan, Qur'ani daman a cikin shi aka saukar da shi. Shi yasa ake cewa Ramadan watan Alƙur'ani. Da Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila Fihi alquran. Watan azumin Ramadan shine watan da aka saukar da Alqur'ani a cikin shi. To kenan kaga me akwai alaka mai kwari tsakanin azumin Ramadan da watan Ramadan da kuma karatun Alqur'ani mai girma. Sannan a cikin azumin Ramadan, a daren Lailatul Qadr aka saukar da Qur'ani. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Waɗannan ayoyi suna nuna cewa Qur'ani ya sauka a cikin watan azumin Ramadan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk watan azumi in ya kama, malaika Jibril yakan zo wajen shi, kamar yadda yake hadisin da al-Imam Bukhari ya rawaito cewa idan watan azumin Ramadan ya kama, malaika Jibril yakan zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam su yi bitar Alqur'ani, yana karanta, Jibril na saurari. Dan haka idan watan azumin Ramadan ya kama, ya kamata ka linka karatunka na Qur'ani. Wannan karatun Qur'ani din yana da matakai. Na ɗaya shine wanda ya iya Alƙur'ani gaba ɗaya. Duk wanda ya iya Qur'ani tun daga suratul Fatiha har Baqara har zuwa suratul Nas, to yana da kyau a gare ka sosai ka yi ƙoƙarin sauke Alƙur'ani. Daga cikin sahabbai akwai waɗanda kamar irin su Uthman ibn Affan, a witiri yake sauke Qur'ani, a witiri yake sauke Qur'ani. Idan watan azumin Ramadan ya kama, magabata daga cikin tabi'ai da tabi'ut tabi'i, za ka samu akwai wanda yana sauke Qur'ani so 7 kamin azumi ya ƙare, akwai wanda yana sauke Alƙur'ani so 30 kamin azumi ya ƙare. Saboda da zarar an ce azumi ya kama, kamar lokacin Qur'ani. To kaga wanda ya iya Qur'ani, za ka iya duk kwana 3 ka sauke Qur'ani, kullum ka karanta izo 20. Idan wannan ya gagare ka, ko da sati zuwa sati ka sauke Qur'ani. Idan wannan ya gagare ka, kana iya a duk kwana 10 ka sauke Qur'ani. Duk mutumin da ya iya Qur'ani, in dai ba ragwanci da kasala ba, a kwana 10 kana iya sauke Qur'ani. To kaga zai zamanto me a cikin watan azumin Ramadana kayi sauka uku kenan. Wala Allah baka da lokaci da yawa, kamar yadda yau mutane suke yawan kuka, duk wanda ka gani ya ce bai da lokaci, ba dama. To alal aƙalla ka sauke Qur'ani so ɗaya. Kenan kullum zaka karanta izo 2. In dai kullum kana karanta izo 2, to za a wayi gari ƙarshen Ramadan ka sauke Alƙur'ani mai girma. Wannan ga wanda ya iya karatun Qur'ani gaba ɗaya kenan. Wanda bai iya Qur'ani gaba ɗaya ba, ta yi izo 1 ka iya, ta yi izo 2 ne ka iya, wani kuma rabin Qur'ani ya iya, baka dai iya shi ba gaba ɗaya. To fattaqullaha mastata'tu, ka ji tsoron Allah gwargwadon iyawarka. Idan da za a samu mutumin da alhamdu kaɗai ya iya, suratul Fatiha kaɗai ya iya, to ya ta maimaita ta, ka karanta ka dawo, ka karanta ka dawo, ka karanta ka dawo. Shi yasa a musulunci ko a babin qiyamul layli kana iya kai qiyamul layl da ko sura ɗaya. Haka babin karatun Qur'ani. Wani sahabi aka samu ya kwandare yana qiyamul layli, amma da suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, ya karanta ya maimaita, ya karanta ya maimaita, ya yi ruku'i ya taso, raka'a ta ɗaya ta farko qul huwallahu, ta biyu qul huwallahu, haka yake ta maimaita. Sai wani sahabi ya ji shi, ya ce amma shi wannan duk girman Qur'ani ya rasa da zai qiyamul layli sai da qul huwallahu. Sai ya zo yana gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wannan suratul Ikhlas din, qul huwallahu, ta'dilu thuluthal Qur'an, daidai take da ɗaya daga cikin ukun Qur'ani. Wato in ka karanta qul huwallahu, to misalin ka kamar wanda ya karanta izo 20 a Qur'ani. To kaga in ka maimaita ta so uku, kamar misalin ka karance Alqur'ani. Saboda Alqur'ani in ka kasafta shi, za ga ababen da ke cikin shi guda uku ne. Akwai kissoshi da labaru da tarihi, akwai hukunce-hukunce, akwai babin aƙida da tauhidi. To ita qul huwallahu tana magana ne kan aƙida da tauhidi. Kenan kaga in ka karanta ta, kamar ka karanta kaso ɗaya ne daga cikin kaso uku na Alƙur'ani mai girma. Wanda bai karance Alƙur'ani gaba ɗaya ba, Za ka iya a cikin Ramadan ba karatun Ƙur'ani kaɗai za ka iya yi ba, kana iya ka rinka saurare. Yadda in mutum ya karanta Ƙur'ani ake ba shi lada, haka in kana saurare za a baka lada. To kaga musamman ga mata wanda suke iya koken cewa ayyukan gida sun musu yawa, za ki iya ki samu salula, kina da wayarki, kina da Alƙur'ani kamili a ciki, ki sa écouteur ga kunnenki, kina da huwa ko kina shara ko kina ayyukan cikin gida, amma kuma kina sauraron Qur'ani. Wannan shi ma wata mahita ce mai taimaka wa mutum dan dai kada azumin Ramadana ya wuce baka samu kyaukyawar alaka ba da Alƙur'ani mai girma. Abin da ke biyo ma wannan daga cikin ladubban da ya kamata musulmi ya ɗabi'antu da su a Ramadan, akwai ƙiyamun layli. Ƙiyamun layli a nan za mu iya kasafta ta gida biyu. Akwai sallar tarawihi, akwai sallar dare. Sahihiyar magana ingantacciya daga cikin maganganun malamai, kamar da Shekul Islam yake faɗa, cewa ƙiyamun layli raka'o'inta ba su da iyaka, ba su da iyaka. Amma Annabi alaihi salatu wassalam bai wuce raka'a 11, amma in ka ga dama za ka wuce 11. Kenan kana da zaɓi, ko dai ka rinka sallar tarawihi tare da musulmai, wanda asuli sallar nafila kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari, sallar nafila ka yi ta a gida ya yi lada, amma banda cikin azumi. Yin nafila a gida ya yi lada, amma banda cikin azumi, saboda cikin azumi Annabi masallaci ya hito ya yi nafila alaihi salatu wassalam. Da haka sallar tarawih Annabi ya yi ta so ɗaya, so biyu, har zuwa uku ko huɗu, kamar yadda hadisai suke a Bukhari da sauransu. To rana ta huɗu ko rana ta uku sahabbai sun taru sun cika masallaci, sai ya ƙi hitowa. Da sahiya ta waye sai Annabi alaihi salatu wassalam yake ce masahabbai, abin da kuka yi jiya na taruwa a masallaci ina da labari da gangan ne bai hito ba. Yace ina jin tsoron in na ci gaba da hitowa Allah ya farillanta muku yin tarawihi, Allah ya farillanta muku wannan sallar dara. Shi yasa sai Annabi ya bar hitowa. Amma duk da bai hitowa yana yin sallah a gidan shi. Sahabbai kuma ɗaiɗaiku kowa yana sallah a gidan shi, har sai da Annabi ya rasu alaihi salatu wassalam. Aka zo zamanin Abubakar, Abubakar ya rasu, aka zo zamanin khalifancin Umar ibn al-Khattab. Umar ya shigo masallaci sai ga mutane a warwatse, nan mutum biyu na sallah, can mutum ɗaya na sallah, can mutum 10 na yi, ba limamin su ɗaya ba, kowa daban-daban, tunda masallacin na da girma. Sai Umar ya ce yana ganin lokaci ya yi yanzu na ya haɗe mutane gaba ɗayansu, ya sanya musu limami guda da zai ba su sallah. To wannan sai ya zama to Umar bin Khattab ya tara musulmai a masallaci, ya sanya musu limami guda. Sai ya zamanto an ci gaba da yin tarawihi a jama'a. Daman a zamanin Annabi, me yasa Annabi ya dakatar da ita sallallahu alaihi wasallam a cikin jami'i a masallaci tare? Saboda yana tsoron a farillanta ta. Annabi yana tausayin al'umma, yana jinkanta. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufur rahim. Annabi bai so abin da zai wahalar da mu ko ya zama nauyi ko kunci a kanmu. To shi yasa tun da ya rasu, kaga yanzu babu wahayin da zai sauko. To sai Umar ya ce to a dawo a rinka yi tare. Lokacin da aka zo ana yin sallan nan a tare a jami'i, maza suna zuwa, mata suna zuwa. Haka a hadisan da ke cikin Sunan Ibn Majah, bal a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, Annabi ya taɓa yi a goman ƙarshe tahajjudi, ya ja sahabbai sallah har sai da suka yi tsoron masu rasa sahur, kamar yadda Anas yake gani. Da aka zo goman ƙarshe, Annabi ya ja sallah, aka yi sallah mai tsawo har sai da suka yi kusa su rasa yin sahur ma, saboda yadda ya tsawaitar da sallah ɗin. To kaga waɗannan duk suna nuna cewa tun a zamanin Annabi an yi sallar tarawih cikin jama'a, maza kuma da mata. Haka sallar a jata har ƙarshen dare, kamar yadda galibi yanzu mutanen mu ya zo goman ƙarshe ake kai dare. Wannan duka a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam an yi shi. Wannan shine kashi na farko na qiyamul layl.
Kashi na biyu, za ka iya yin ƙiyamun laila a gidanka, musamman kamar yan zo kwana 20 ɗin nan na farko, waɗanda in an yi tarawihi a masallaci za a watsi, to za ka iya in ka koma gida ka yi ƙiyamun laili. Kuma ita ƙiyamun laili abin da ya sauka gare ka, ko raka'a biyu, ko raka'a huɗu, ko 10, ko 40, ko 100 kake iya, za ka yi. Sai dai kar ku manta, idan mutum ya yi witiri tare da liman, to in ka tashi za ka yi ƙiyamun laili, to ba ka maimaita witiri, sai dai kai sallar ka raka'a biyu biyu, kai ta yin shafa'i biyu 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 kana sallamewa, amma ba ka maimaita witiri, saboda Annabi ya ce la witrani fi laila, ba a yin witiri biyu a dare ɗaya, ba a yin witiri biyu a dare ɗaya. Haka akwai waɗanda in suka zo suka bi liman a tarawihi, sai kaga sai an zo ga witiri sai su tahiyarsu. Nan ka yi babban kuskure. In dai ka zo sallar tarawihi tare da liman, ka yi haƙuri sai ya gama gaba ɗaya, saboda wata gara basa Annabi ya bayar akan wannan hadisi da cikin Sunan Ibn Majah. Annabi ya ce man qama ma'al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla. Wanda duk ya tsaye sallah tare da liman sai da liman ya ƙare, to za a rubuta ma ladar wanda ya yi sallar dare gaba ɗaya. To kaga idan kamin a yi witiri ka tahiyarka, to za ka samu wannan ladar gaba ɗaya, saboda kai ka riga liman tahiya, liman bai ida ba. Qiyamul layli tana da fa'idodi da yawa. Wani tabbaci da duk wanda yake so ya je ya gwada, duk wanda yake har da Qur'ani, in dai kana so har da ka ta zauna da kyau, to abin da ka har da ce ka tashi ka riga qiyamul layli da shi, za ka ga har da nan za ta zauna da kyau. Sannan qiyamul layli tana da wani sirri na ƙara wa mutum imani da baka hasken imani, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa wanda duk ya rayar da daren shi da sallah, to a cikin sahiya ka gaji za ga hasken imani tare da shi. Da haka Allah ya siffanta masu imani yake cewa tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Idan dare masu imani sukan daga haƙarƙarinsu daga makwanciyarsu su tashi su yi sallar dare. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Masu imani na daga cikin siffofinsu sukan tashi da su yi sallah. Wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, suna kwana cikin dare suna sujada, suna tsayuwa, suna karanta Qur'ani saboda ubangijinsu madaukakin sarki. Na daga cikin ababen da ya kamata musulmi ya siffantu da su cikin watan azumin Ramadan akwai sadaka. Yin sadaka. Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin ababe masu ungwani da fa'ida, fa'ida da ungwani na duniya da na lahira waɗanda ya zo mana da su, daga ciki akwai sadaka. Sadaka tana da ungwani mai ɗimbin yawa. Sadaka za ta ungwane ka a nan duniya, sadaka za ta ungwane ka a lahira. Na daga cikin ungwanin sadaka, idan ka ba da sadaka, abinda ka bayar ɗin nan, to sai Allah ya maido ma wanda ya yi shi yawa. Wannan babu shakku a kai. In kana so ka gwada, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abinda ka bayar na sadaka sai Allah ya maido ma da shi a madadin shi. Kuma wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ƙara ma wanda ya ga dama. Ya ga damar kayi sadaka da shikka, ya ninka ma da shikka 10 tun nan duniya. Kenan kun ga sadaka na daga cikin fa'idarta, tun a nan duniya za a saka ma, kuma lahira ma za a saka maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gai yake cewa kullum in sahiya ta waye akwai mala'iku biyu da Allah yake turowa. Ɗaya yana addu'a ya ce, ya Allah, duk mai sadaka, mai taimakawa, mai ciyarwa, Allah ka maida mai alheri, Allah ka haɓaka arzikin shi, Allah ka bashi ci gaba a rayuwa. Ɗaya mala'ikan kuma yana cewa, ya Allah, duk wanda yake mai makala hannu, mai rowa, mai taurin hannu da bai bayarwa, Allah ka kami shi musiba, Allah ka kami shi hanyar da dukiyar shi za ta taɓe ya yi asararta.
To a kaga sadaka tana da fa'ida. Daga cikin fa'idodin sadaka, annabi ya gai sadaka tana karkare maka zunubanka, ta wanke ka daga zunubanka kamar yadda ruwa suke kashe wuta. Haka sadaka ke kashe zunuban da ke gare ka. Haka annabi ya gai game da sadaka, ya ce kowa a ranar tashin kiyama zai tsaya ne ƙarƙashin inuwa, wato unar sadakar shi. Da haka idan sadakar ka ɗan kaɗan ce, inuwa ka lahira ya kaɗan ce. To kuma kan manta, a lahira za a matso da rana a kusanka daidai mil 1. Miye mil 1? Waɗansu malamai suka ce mil shi ne tazara ta tafiya, abinda bai wuce kilomitar 1 da ɗan wani abu ba. Waɗansu suka ce a mil shi ne wannan ɗan karan sa kwalli da mata suke aiki da shi. To abinda ba zai wuce tsawon haka za a kawo rana kusan ka, kuma mutane za su rinka zuwa, wani zuwan shi za ta kawo ga ishiyar ƙahon shi, wani zuwan shi za ta kawo ga gwiwar shi, wani zuwan shi ga ƙugun shi, wani zuwan shi ga ƙirjin shi, wani zuwa sai ta kamai ta zama mai linzami gare shi. To kenan kaga sadaka za ta umarni ka a lahira. To ita kuma sadaka a ƙa'idar da musulunci ya bayar, manzo Allah ya ce duk aikin da ka aikata guda ɗaya na ƙwarai, to za a linka mashi gida 10. Kenan idan kai sadaka da jikka, kamar ka yi sadaka ne da jikka 10. To kuma Allah zai iya linka ma har ya kai ka ya linka ma abin da kai sadaka, ladar shi ta kai 700 ko sama da haka. Wannan duk akwai nasoshi a Qur'ani da Sunna da suke tabbatar da wannan. To wannan sadakar da za ka yi, kada ka rena abin da za ka bayar, don wannan ita ce matsalar da da yawa cikin talakawa suke fama da ita. In ana zancen sadaka sai mutum yana tunanin da masu kuɗi ake. A sadaka ko talaka yana yi, tun da dai mai kuɗi na son aljanna, to ai talaka ma na son aljanna. A zamanin annabi alaihi salatu wassalam, in annabi yayi wa'azi yace sahabbai ku yi sadaka, sahabin da baya da kokobo to sai ya ɗauki gatari, sai ya je daji ya saro icce, ya zo cikin gari ya saida shi don yayi sadaka. Kaga ai talaka ne, amma duk da haka ne bai son a ce an zo ranar tashin kiyama masu kuɗi sun shiga aljanna sun bar shi. To bari in ba ku wani sirri wanda ya yi unhwani cikin azumin Ramadan. Annabi alaihi salatu wassalam ya gai a hadisin da Imamu Nasa'i ya rawaito, an tambayi annabi a sadaka wanne ta hilada? Annabi ya ce sadakar ruwa, shayar da mutane. To babu lokacin da mutane ke buƙatar ruwa, musamman masu sanyi ko masu daɗi, kamar cikin azumi. Da haka idan Allah ya taimaka miki gidanki kina da firigo, to sai ki dubara duk ini sai ki hidda wani adadi na galas na kankara wanda za ki ba makwabta. Ki ce wane a gidan shi kullum zan ba da ɗan galas 2, ko wance na san talaka ce ba su da ƙarfi, kullum a gidanta zan tura ɗan galas 5. Kima kanki wannan alƙawalin tsakaninki da Allah sai ƙarshen azumi. To a nan kin samu ladar kin shayar da ruwa, sannan na biyu kin samu ladar ba da buɗe baki ga mai azumi. Annabi alaihi salatu wasalam ya gani cewa duk wanda ka baiwa buɗe baki, to irin ladar da gare shi ta azumi irin ta kai ma Allah zai baka daidai wa daidai. Kaga kai azumi naka na kanka, ka samu taka lada, sannan ka baiwa wani buɗe baki. In kana da ƙarfi sama da ka ba da galas 5 ko 3, za ka iya buɗe baki da za ka kai masallaci. Ko da wannan ruwan lemu ne, zoɓo, ruwan gumba, ko dabino, ko Lipton, ko sauransu, dab da ana kusan lokacin buɗe baki sai ka gyara, sai ka tura masallaci. A masallacin nan baka san adadin mutum nawa za su sha wannan ruwan ba, ko mutum nawa za su sha wannan gumbar, suna da yawa. Duk wanda ya buɗe baki da abin da ka kai sai an ba ka kwatankwacin ladan shi. Shi yasa kuka ga azumi wata dama ce wadda babu wani lokacin da musulmi yake samu dama a ciki kamar azumin Ramadan. Wannan ta ɓangaren sadaka kenan. To sadaka akwai ta gaba ɗaya, ka ba mutum abinci, ko ka ba shi abin sha, ko ka ba shi kuɗi, ko ma mene ne ka taimaka mai. Sannan akwai sadaka ta buɗe baki, ita kuma daban take, wanda ita ce na ce Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa in ka baiwa mutum buɗe baki to za a baka kwatankwacin irin ladar shi, ba tare da wai an ɗibi tashi ba, ba cikin ladar shi ake ɗiba a baka ba. A misali idan an bashi lada 1000, To kai ma sai a baka wata 1,000. To sannan bayan wannan ladar ta buɗe baki, akwai lokacin da ita ma sadaka tana da muhimmanci. Ya zo ƙarshen azumi, dukkan mu a nan kowa yana son a ce 'ya'yanka na da kayan sallah. To kada mu manta, muna da makwabtan da ba lalle ba ne zamanto suna da abin da za su yi 'ya'yansu kayan sallah. A je ma makwabci talaka ko wanda maraye ne uban shi ya mutu. Abinda zai baka mamaki cikin al'ummar mu a yau, za a ga mutum ne lokacin yana da rai, in namiji ne kuna sallah da shi a masallaci, tare kuke sahu, ya shekara 10 ko 15 ko 20 ko 30 ana sallah da shi. Amma da ya mutu kowa ya manta family shi, ba ruwan kowa da iyalin shi, kowa ta kan shi yake. To haka idan mace ce kuna makaranta da ita tare, tare kuke zuwa, tare kuke dawowa, duk ababen da ake na addini tare ake yi, sai aka wayi gari ba ta da lafiya, ko aka wayi gari ta rasu amma ta baro 'ya'ya, ko aka wayi gari mishinta bai da ƙarfi, kuma ku da kuke shiga gidan kun sani, dan ba wanda ya kowa labarin gidaje kamar mata. Duk wanda gidanta ba buhun shinkafa mata sun sani, wanda ba ta samun kuɗin kayan miya sun sani. Kenan ba tsegumi da annamimanci ya kamata a koma, na zo gidan wance buhun shinkafanta ya ƙare, sai mata roƙa a makwabta, ba wannan ba ne aka nema gari. Ke da kike da buhun shinkafa, kilo nawa za ki iya ɗiba ki ba ta don ta dafa gidanta, musamman a cikin azumi? Idan kina da kuɗi na kanki za ki iya taimaka mata. In ma ba ki da abincin mai gida ne, to sai ki tambayi izinin shi. Gidan su wani akwai buƙata, ba su da abinci, sai ki gaya. Idan ya baki dama sai ki mata sadaka, sai ya zamanto da ke da ita da shi kowa buƙatar shi ta biya, tunda ke da mijinki kin samu lada, ita kuma ta samu me? Ta samu abincin da za ta ci. To idan aka zo sallah, so da yawa mutane na buƙatar abincin sallah, suna buƙatar tufa da sauransu. Shi yasa yana daga cikin hikimar da yasa musulunci ya tsara idan aka zo ƙarshen azumi sai a ba da zakkar kono, saboda wanda bai da abinci ya samu abin da zai dafawa, ba sai ya yi roƙo ba a ranar sallah. Haka yana daga cikin ababen da yake da alaƙa da azumin Ramadan, akwai yawaita addu'a. Na daga cikin ladubban da ya kamata musulmi ya ladabtu da su cikin azumi, ka yawaita addu'a. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya gayyace salatu da'awatin mustajaba la shakka fihinna. Akwai addu'a guda uku da Allah yana karɓan su ba shakku, babu shakku. In dai waɗannan mutanen uku suka yi addu'a, to wannan kamar yankan yuka ne. Annabi ya ce daga ciki akwai wanda aka zalunce shi. Idan wani ya zalunce ka, kai mai addu'a, ba shakku Allah ya karɓa. Daga ciki akwai addu'ar iyaye. Idan iyayenka suka yi maka addu'a, suka ce wani Allah ya maka albarka ko Allah ya saka da alheri, to Allah ya karɓa ba shakku. Na uku shine mai azumi. Da yawa cikin mutane suna kuskure, sun aza wai sai in ka zo buɗe baki ne kake addu'a. La la la. Hasuli ma hadisin da ya zo cewa wajen buɗe baki ana addu'a, malamai da yawa suna cewa bai ma inganta ba. Amma hadisin da ba shakku ya inganta shine mai azumi Allah yana karɓan addu'ar shi. Kenan tun daga lokacin da ka ɗauki azumi har zuwa buɗe baki duka lokaci ne wanda in kai addu'a Allah yana karɓa. To kowa kuma yana da buƙatun da yake da a wajen Allah. Kowa yana da buƙatun da yake da a wajen Allah madaukakin sarki. Da haka a lokacin azumin Ramadan ya kamata mutum ka yawaita addu'a, ka yawaita addu'a. Kamar yadda muka ce ka yawaita sadaka, kuma ka yawaita karatun Qur'ani. Game da sadaka akwai hadisin da ya kamata mu kawo wanda ba ambace shi ba a baya. Annabi alaihi salatu wassalam na daga cikin ɗabi'a shi mutum ne mai yawan kyauta. Allah bai halicci ɗan adam mai kyauta da sadaka kamar manzo Allah alaihi salatu wassalam. To amma idan lokacin azumi ya kama, a lokacin da mala'ika Jibril ke zuwa wajen shi suna yin karatun Qur'anin nan, to yadda annabi yake sadaka yahi ka kiyasta shi da iska da yake kaɗawa gidan kowa. Yanzu idan bazara ta kaɗa tana shiga gidan kowa, to haka annabi alaihi salatu wassalam alherin shi yake isa gidan kowa ya ainihin taimaka mishi. To sai abin da ya shafi Yin addu'a ga mai azumi, ka yawaita addu'a. Ba mamaki kana da jarabawa ko kina da jarabawa, za ka yi brevet ko kuma bac, ko kana da jarabawa ta jami'a, ko misali bazawara ce tana son ta yi aure, ko budurwa ce tana son ta yi aure, ko mai kasuwanci ne harkar ta rikice, ko mutum bai da lafiya, ko kana da ɗan ɗa wanda yake kangararre, uwaye na kuka da wannan, ta ce ina da wani ɗa hatsabibi, shi ba aljani ba, shi ba mutum ba. Da haka to a cikin azumi ki yawaita mishi yin addu'a, musamman a lokacin sahur da kuma lokacin da kike da azumi kafin ki buɗe baki, sannan kuma da cikin sujada da tsakanin kiran sallah da iqama. Wannan duk lokutan ne da ake yin addu'a. Haka na da kyau abin da ya kamata mai azumi ya kula da su, ladabi ne da ya kamata ka ɗabi'antu da shi: ka nisanci haram da sabon Allah. Kada ka ci haram kana da azumi. Akwai wanda za ka ga kuɗin haram yake tarawa, sai ƙarshen azumi da ya zo buɗe baki sai ga ya buɗe baki da kuɗin haram. Daga cikin maza akwai wanda ya zo buɗe baki sai ga ya kunna ɗan taba, ko wani cikin azumi ne da dare da ya buɗe baki sai ya sha giya. To wannan bala'i ne da musiba. Ko kuma sabon Allah, mutum kana da azumi, kana da azumi, amma kun zo kun zauna kuna gulma, kun ɗauko labarin wani, kuna ta cin naman shi. To ko ba a cikin azumi ba, yi da mutane haram, ballantana kana da azumi ka zo ka zauna kana ta gulma, kana yi da mutane. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: man lam yada' qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai bar ƙarya ba yana da azumi, da shaidun zur, da aiki da shaidun zur, ko kana gulma ko kana cin naman mutane, to Allah baya da buƙatar azuminka. Da haka idan ana azumi, azumi ba wai baki da al'aura kawai ke azumi ba, har da gaɓoɓinka suna azumi. Bakinka ya yi azumi ta yadda bai ci, bai sha, kuma bai gayin ƙazamar magana. Kaji mutum yana da azumi yana zagi, zagi a shar ɗan kaza kaza uba, kana azumi da azumi. Kaga mutum yana da azumi yana rigima, faɗa, sai an raba su. Wannan duka yana daga cikin abin da ke lalata maka azumi idan baka yi anniya ba, saboda za a wayi gari ka ini da kishirwa, ka ini da yunwa, amma baka da lada ko ɗaya. Wanda duk kake cin naman shi, kake gulmar shi da azumi, to ya zo lahira cikin ladan nan taka za a ɗiba a biyan shi, sai a wayi gari kamar shi ne kai ma wahala. Ko abin da ya kama da wannan daga cikin ababe na haram. Yanzu akwai barayi, akwai barayin azumi. Barayin azumi su ne 'yan wasanni na fina-finai da gidajen talabijin. Za ka da azumi ya kusa sai a ce ga wani sabon film mai dogon zango ko wani seri ko wani musalsal wanda a cikin azumi za a fara gabatar da shi. Sai ga mutum ya zauna da rana tun da sahe har da yamma, sai ya ce wai yana ɗauke ma kanshi kewa ne, yana ga rage lokaci ne. Rage lokacin da ɗauke kewa da ni da kallon fina-finan Hausa, ko da kallon fina-finan Indiya, ko da kallon fina-finan 'yan China ko 'yan Amerika. Wannan haramun ne, yana daga cikin ababen da ke rage ma ladar azumi, ya ta cinye ma ladar, tana yiwuwa ma kafin ka buɗe baki ladar ka ta ƙare gaba ɗaya. Haka akwai waɗanda suna da azumi suna sauraren kiɗa, suna sauraren music da azuminka, amma ka cikin mutum yana sauraren kiɗi. Ko kuma ma lamarin ya kai inda za ga mutum na da azumi sai ya je ya ba da kilin USB ko ya ba da carte mémoire, ya ce a lodo mai fina-finan Hausa. Wai waɗannan su ne yake so ya gama kallacewa kamin azumi ya ƙare. Wannan duka musiba ce. Maimakon ka ɓata lokacinka, ka lalata ladarka, ka yi ƙoƙari ka yi ta ibada da zikiri. Idan lokaci ya yi ma yawa, akwai abubuwan da za su shagaltar da kai na alherin duniya ko kuma alheri na lahira. Dan yana daga cikin ababen da mai azumi ya kamata ya shagaltu da su bayan karatun Qur'ani, akwai yawan zikiri. Zikiri kuma abu ne mai sauƙi. Kana shara kana zikiri, kana dahuwa kana zikiri, kana zaune kana zikiri, kana tuka mota kana zikiri, kana zaune a shagonka idan namiji ne kana zikiri. A kowane lokaci kana yi kana zikiri. Ba a kwatanta wannan zikirin da waɗancan kallon fina-finai da kaɗe-kaɗe da raye-raye.
Shi yasa akwai ababen da ya kamata musulmi kai da kanka ka zauna kai ma kanka karatun ta su. Kada ka zamanto kana azumi amma wahalar banza kake yi. Haka yana da cewa abin da ya kamata mai azumi ya bari, ya nisance su. In kana da azumi ka bar hayaniya, hayaniya, rigima, gardama, jayayya. Wani lokaci har ta kai ga wada, har ta kai ga wada. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa idan ɗayan ku yana da azumi, kada yayi maganar da ba ta da fa'ida, kuma kada yayi batsa. A jika kana batsa kana da azumi, kuma kada ka rinka hayaniya da ɗaga murya. Annabi ya ce in ma wani ya tsokane ka, to fali ya qul inni sa'imun, ka ce kai mai azumi ne, baka rigima. To haka ya kamata a ce musulmi ya siffantu, ya ɗabi'antu a cikin watan azumin Ramadan. Haka yana da cikin ababen da ya kamata mutum ya siffantu da su a cikin watan azumin Ramadan, ƙoƙarin neman daren Lailatul Qadri. Daren Lailatul Qadri wani dare ne na musamman. Allah a cikin tausayin shi da rahamar shi, galibin al'umman nan tamu mutane za ga shekaru daga 60 ne zuwa 70, mafi yawa masu shekaru da yawa ke. To amma cikin shekara, a cikin watan azumi, sai Allah ya aje wani dare wanda idan kai ibada a cikin shi, to za a baka daidai ibadar kwata 1000. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Kwata 1000 kuma abinda suke bayarwa shekara 83 har da yan watanni. Wato a daren Lailatul Qadr in kai raka'a biyu, kamar kayi raka'a biyu ne a shekara 83. Idan ka karanta Qur'ani haka za a baka. Musamman, musamman ku lura, a cikin azumi karanta Qur'ani cikin dare ya yi ma karanta shi da rana. Wala Allah, wannan magana kusan ma ba kuwa. Ku duba Annabi alaihi salatu wasallam cikin azumi lokacin da yake karanta Qur'ani su da Jibril da dare suke yi, ba da rana bane, da dare ne suke yi. Da wannan waɗansu malamai suka ce karanta Qur'ani da dare a cikin azumi ya fi falala da lada saboda karanta shi da rana. To ashe kaga idan kai rago ne da rana, in kana da azumi baka iya komai, to ya kamata da dare sai ka ta karatun Qur'ani. To kai kirda don Lailatul Qadri da karatun Qur'ani da yawaita zikiri da yin sallar tarawihi da yin sallar qiyamul layli, saboda Annabi ya ce man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya tsayu yayi sallar dare a cikin Lailatul Qadri, ya rayar da daren Lailatul Qadri, Annabi ya ce to za a gafarta mai abin da ya gabata na zunubanka, in dai ka yi saboda Allah da neman lada. Kenan daren Lailatul Qadri ya kamata ka neme shi. To daren Lailatul Qadri kuma yana kwana goman ƙarshe ne, goman ƙarshe na Ramadan yake. Sai dai shari'a in ka kalli hadisai da suka zo game da Lailatul Qadri ba iyakance wa da dare bane. Masu cewa daren 27 ne Lailatul Qadri, wallahi za a yi ta banda kai, saboda ba kullum take waɗowa daren 27 ba. Za ta iya zuwa daren 21, za ta iya zuwa daren 23 ko 25 ko 27 ko 29. Shi yasa idan goman ƙarshe suka yi, to ka ƙara zaƙewa wajen yawaita ibada don neman wannan daren. Kamar yadda hadisi ya zo daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa idza dakhala al-ashr, idan goman ƙarshe na Ramadana suka shigo, Annabi zai ɗaure maɗaurin abin nan, zariyar shi, sannan kuma zai tayar da iyalan shi su yi sallar dare. Da haka a nemi daren Lailatul Qadr cikin wata azumin Ramadan. Haka na daga cikin ladubban da ya kamata mai azumi ya siffantu da su: kar ka ɓata lokacinka a banza cikin watan azumi. A nan abin da muke nufi da kar ka ɓata lokacinka, kada ka rinka yin koda abin da ba zunubi za a rubuta ma ba, amma ɓannan lokaci ne. Kallace-kallace na fina-finan Hausa da waƙoƙi da su haramun ne. A nan abin da muke nufi, za ga akwai wanda idan azumi ya kama bai da komi sai kwana. Sai ga sai ya kwanta, da ya motsa ya ga akwai saura sai kuma ya kwanta. Ya aka jima can ya so yake sai ana dab da a buɗe baki lokacin kawai ya tashi ya sha ruwa. A cikin azumi, gwargwadon wahalar ka da kai, gwargwadon ladar da za ka samu. Da kar ka zamanto mai kasala, mai yawan kwana.
Wani ma har kaga kwanan ya hana shi samun salloli na farilla. Za ga mutum ya yi kwana tun bayan azahar, ya yi ta kwana sai la'asar ta biyo ta huce, sai ana dab da irin sauran awa 1 a buɗe baki sai ya tashi. Wani ma za ga tun wajen irin 12 na rana zai yi kwana sai la'asar, azahar bai samu ba. To wannan yana daga cikin abin da suke haramun ne, wasa da ibada a cikin watan azumin Ramadan ya yi muni sama da wasa da ibada a lokacin da ba azumin Ramadan ba. Allah madaukakin sarki ya gai cewa inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Sallah farilla ce da Allah ya sanya mata lokaci. Dan haka ba ka yarda kai sakaci game da sallar asuba, kar kai sakaci da sallar azhar ko kuma sallar la'asar ko sallar magariba ko sallar isha'i. Wannan a cikin azumi ne ko ba cikin azumi ba? To ballantana a cikin azumi. To shi kuma ɓata lokaci na banza, masu imani dama Allah ya gai duk abin da bai da fa'ida ba su yi shi. Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun wa idza marru bil lagwi marru kirama. Wannan duk yana nuna maka cewa a cikin watan azumin Ramadan ya kamata ka tsara lokutayyanka, ka tsara lokacinka, lokacin da za ka kwanta ka huta, lokacin da za ka yi karatun Qur'ani, lokacin da za ka abin da yake ayyuka ne na gida, lokacin da za ka yi su. Haka yana da cikin abin da ya kamata musulmi ya kula da su cikin watan azumin Ramadan, akwai yin i'tikafi. Sunnar i'tikafi tana daga cikin sunnonin da ya kamata musulmai su rayar da su. Me ya i'tikafi? I'tikafi shine musamman a cikin azumin Ramadan a goman ƙarshe, mutum ka baro duk ababen da kake ka dawo masallaci ka zauna, baka da komai sai karatun Qur'ani, yin sallah, zikiri da sauransu. Wannan so da yawa yana da wahala ga mata, yana da wahala ga mata, don ba duk mace ce ba mijinta zai bar ta zo ta yi itikafi a masallaci, ba duk mace ce ba mahaifinta zai bar ta ta zo masallaci ta yi itikafi. To idan wannan bai samu ba gare ki, to kada dai ki sakaci game da yin ibada a gida. Amma itikafi yana da lada. Annabi ya kasance yana itikafi, matan sun kasance suna itikafi har bayan rasuwar annabi alaihi salatu wassalam, matan ki suna yin itikafi. To sai dai in mata za su itikafi a masallaci, a tabbatar da an samu masallaci wanda yake mai tsari, sannan kuma wadatacce, kuma inda babu hatsari, inda babu hatsari. Idan ya zamanto hitowar ta yi itikafi zai zamanto barazana ga mutuncinta, to wannan sai ta zauna gida, ba sai ta zo ta yi ba wannan itikafi. Haka na daga cikin ababen da ya kamata musulmi ya ɗabi'antu da su cikin azumin Ramadan. Duk wanda Allah ya yassare maka yin umara a cikin Ramadan, to tana da lada mai ɗimbin yawa. Annabi alaihi salatu wasalam ya gani cewa umratun fi Ramadan ta'dilu hajja. A wata riwaya ta'dilu hajjatan ma'i. Wanda ya yi umara a watan Ramadan daidai yake da wanda ya aikin hajji. A wata riwaya wanda ya yi umara a cikin watan Ramadan kamar ya yi aikin hajji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka yana daga cikin abin da ya kamata mai azumi ya ladabtu da su, yawaita asuwaki a cikin azumi. Dan kana azumi kada ka bari bakin ka yi wari. Akwai wanda suke da mummunar fahimta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gayi cewa khalufu famis sa'im, iskan bakin mai azumi a wajen Allah ya yi daɗi sama da ƙamshin turaren almisk. To sai waɗansu suka yi tsammanin wai in kana da azumi baka asuwaki, ko so ne ake yi ka bar bakinka da wari. Ba haka ake nufi ba. Shi khaluf wani abu ne wanda yake tasowa a cikin tumbi, wani iska ne da yake tagowa ya taso a cikin tumbinka saboda ka ɗauki lokaci baka ci ba baka sha ba. To wannan iskan daban yake kuma da warin baki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita yin aswaki hatta cikin azumi. Hadisi ne a Jami'ar Tirmidhi, ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ya ga Annabi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, da yawa a cikin watan azumin Ramadana yana yawaita yin aswaki. Da haka kada ya zamanto kana azumin Ramadan ka yi sakaci da tsaftar bakinka, kana zaune cikin mutane kana warin baki, ko kana zaune kusan matarka kana warin baki, ko kusan mijinki kina warin baki, ko abin da ya kamata haka. Na daga cikin ababen da ya kamata mutum ya ladabtu da su a cikin watan azumin Ramadan, wanda wannan ya shafi mata ne.
Lada ce wanda namiji bai samun ta galibi. Lada ce ta musamman ga mata, shine ayyukan gida. Abinda mata suke yi a gida na shara, dahuwa, shirya kayan buɗe baki, duk wannan wahalhalu da kike ma mijinki, ko duk wannan wahalhalu da kike ma iyayenki, ko duk wahalhalu da kike ma yannunki, dukkan su a matsayin ibada suke, lada ake baki. Lokacin da za ka ga mata idan kusan la'asar ta yi, za ka sun tashi ba ji ba gani, a shirya koko, a shirya kaza, a shirya kaza, a shirya kaza. Ki kyautata niyyar ki cewa ibada ce kike nan gai. In kin san da ibada kike nan gai, ko da mijinki bai gode ba, to ba za ki ji zafi sosai ba. Da akwai namijin da bai gode ba, shi yadda ka san wani abu sun kamfani da ne, duk abin da aka yi mai oho bai damu ba, ji yake ai daman dole ki. To kin ga in kin sa niyyar ibada kike yi, to wannan babu ko shakku sai zaman to kina samun lada. Sai abu na ƙarshe wanda da shi zan cike, lura da cewa lokaci ya ƙure. Na daga cikin ababen da ya kamata musulmi ya himmatu da su cikin azumi, neman ilimi. Neman ilimi yana da muhimmanci cikin azumi. Abu na farko, akwai majalisai da malamai suke yi na karatuttuka. Akwai malaman da suke tafsiri, akwai malaman da suke karantar da hadisi, akwai malaman da suke karantar da fiqh. To irin waɗannan majalisan na ilimi wanda ake yi ne bayan asuba ko bayan sallar azhar ko kamin sallar azhar ko bayan la'asar ko bayan isha'i, ka yi ƙoƙari ka samu damar halarta, saboda za ka amfana da yawa game da wannan abin da ake karantarwa na Alƙur'ani ko kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ko da ba ta hanyar halarta a masallaci ba, a yanzu Allah ya sare kafofin sadarwa. Za ga malamai suna karantarwa, ana yaɗa darussan a WhatsApp, ko ana saka darussan a gidajen rediyo, ko ana saka darussan a gidajen talabijin. To irin waɗannan darussan ka rinka bibiyarsu, ka rinka bibiyarsu don iliminka ya ƙaru, ka amfana, ka fa'idantu. Wanda wannan shi ne abin da zai zamantowa gabar mu ta ƙarshe. Sai faɗakarwa. Wannan faɗakarwa ta shafi maza, ta shafi mata. Wannan faɗakarwa shi ne dan Allah mu daina almubazzaranci ga azumin Ramadan. Tunda akwai abin da almubazzaranci, ka zo kai kaɗai za ka yi buɗe baki, kalar abinci da ke gabanka sun kai 10, kuma cikin ka guda. A yi ma gumba, a yi ma koko, a kawo ma ji, a yi ma zoɓo, a kawo shayi, a kawo Lipton, a kawo nama, a kawo kwafto, a kawo kaza, duk kuma kai kaɗai. Wannan sai zama to kana ɓannar dukiyar kai. Tunda za a ga wani lokaci sai an bar shi kaca-kaca da sahe, wani lokaci sai an je an zuba ma dabbobi, wani lokaci sai an zuba a shara. To maimakon ka rinka ɓannar wannan kuɗin, to ya kamata ka saita kai kanka, ka yi buɗe baki da saura, waɗanda ba su da iko ka ba su saura. Ya ike ta wannan almubazzarancin sai abinci ya lalace. Ya ishe ka duk abin da ka ji kake sha'awa ka saye ka ci, amma kar ka wuce iyaka. Shi yasa za ku ga waɗansu ba su iya ƙiyamun layl, ba su iya tarawihi. Mutum ka ci, ka ci, ka cika ciki har ya kai inda ruwa sun kama makoshi. In an zo da liman ya yi ruku'i, za ka yi gashi abinci ya zo. In irin limamman nan ne masu gaugawa, kaga har wani yana amai, duk saboda mai yawanci. Musulmi ya kamata a ce in ka ci abinci, ka bar wurin da wurin abinci ne, akwai wurin ruwa, akwai wurin sheda. Amma kada ya zamanto dan kayi azumi kaga wani yayi tashar ruwa har ya kai inda sheda ma tana maka aiki, tana maka zamantowa abu mai wuya gare ka. Da haka ne ya kamata a ce mutane sun gyara wannan, maimakon ka rinka huce gona da iri, wannan abin da kake ci ya huce gona da iri, ka raba shi biyu. Akwai makwabcin da bai samu buɗe baki ba, ko kuma akwai talakan da yake mabukaci ne, sai ka bashi. Duka duka nan za mu tsaya. Hada wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.